'Yan kaɗan ne malam, sai wanda Allah musu ke ɗan dogo malam. Yanzu wani za ka gani malam ya jima yana ta rubuce-rubuce, ta rubuce-rubuce malam, an ce za a yi wani taro a MGC ko a nan ga, wai ya je zai bayani akan addini. Shi kuma gurinsa dan ya bayyana kansa, ya bayyana fasaha sa, a ce wani ashe ya waye ɓangaren addini, kai malam haddami kaza da kaza, kaga yadda ke zubo hadisai da haka ya kashe kansa yana ta haddace hadisan da ayoyin. Ashe shaidan ya gama halakar da shi. Abun za ka faɗe shi, ƙoƙarin faɗarsa don Allah, ba don ka burge ba, ba don tsoron zargi ba, ba don son yabo ba, ba don wancan ji daɗi ba, ba don wannan ba ya bakanta rai. Yi ƙoƙarin yin sa tsakaninka da Allah, wannan shine ikhlas. Amma sauran duka kwarin jahannama ne. Da haka annabi ce da Atinan da Alhamis mala'iku za su tattare ayyukan bayi. Idan aka je da su gaban Allah, wasu ayyukan suna walƙi, Allah sai ya ce aiki na kaza da kaza ba na son ganin sa, adana mun shi a kwarin jahannama. Dan ba tsarkake zuciya a ciki ba malam. Musamman mutane wanda suke da'awar ilimi malam, wanda suke karantarwa malam, Allah suna akan haɗari girman gaske malam. Ga mutum galibi zai zo ya karantarwa yana son a ce kai, amma wannan malami akwai fasaha, akwai kaza, akwai hadisai, akwai sarfu, akwai nahu. A shi gurinsa ba sunna ba ne ta yadu. To in an je kiyama, farkon wanda za a gasa su a wutar jahannama, annabi ce daga ciki akwai ire-iren su malam. Sai an zo da shugaban Allah ce kai, mun ga ƙoƙarin ku, ba wani lungun da baku shiga ba kuka yada sunna. Sai ya ce haka ne. Mala'iku su tabbatar. Sai Allah ce ƙarya kake, kana son a ce ai hadisi, ɓangaren hadisi, ilimin hadisi takhrij sai wani, ɓangaren nahwu sai wani, tauhidi sai wani. Allah sai ya sa a jaka akan fuskan ka, aje da kai kwarin jahannam, ko birki babu. Dan ala lillahi dinul khalis. Abinda an yi sa an tace niyya, an yi sa dan Allah, wani shi ne Allah. Amma sauran duka wanda za ka yi dan Allah ka sa wata manufa, kamar ka haɗa garin kwaki ne da siga da wannan, duk kaga ya lalace, sai zubarwa. To ibadun kama idan sun kasance haka sai zubarwa. Da'awarka idan ta kasance haka, dan uwa musulmi, sai zubarwa dan.